Dama shi azzalumi abin da bai so a wayi malami, duk wanda yake son ya cuci al'umma bai son a yi karatu, bai son a karantar da al'umma ta gane addini, don shi bai samu matsayin da yake buƙata ba. Haka Turawa ba sa son mu yi karatun ilmukan technology da science don kan mu wadatu da su. Yanzu Rasha da taimaka min nukiliya sun kai, kaga ana ta fafatawa. In mu ƙasashen mu na kaga sai a zalunce mu. Eh, ai ta kashewa, a kashe shi wane ne, a ce Kadafi azzalumi ne, a zo a kai mai hari a kashe shi saboda bai da makamin nukiliya. Ga Putin can a kashe. An ce wai kotun duniya tana bi wai Putin, CPI a sunanta, Cour Pénale International, wai shine wai tana bi abin nan.
وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa yau muna 21 ga watan biyar, hijira ta manzon tsira manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan 11 miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2025. To, muna cikin karatu da muka saba na mako-mako da muke yi ran Talata. Muna gabatar da karatu a wannan masallaci na mai kadizal kenan. Kamar yadda muka saba, ana farawa ne da littafin Maqamatul Hariri ta Imamul Hariri rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. To, muna ina ganin muqama ta 40 da nawa ne? 46. Kai, wannan muqama tana da tsawo. Muna muqama ta 46, mun zo ƙarshen shafi na 535, ko ba haka ba? To, kenan insha Allah rabbul alamin za mu tashi a inda muka tsaya. Za mu tashi ƙarshe-ƙarshen shafi na 535, inda ya ce sun maƙala, ko ba haka ba? Sannan ya ce halumma, ka kawo, shi ne halumma fi'ili ne wanda ismu fi'ilu amrin ne, ba fi'ili amri ba ne, amma ismu fi'ilu amrin ne, an gane ko? To, duk da yake waɗansu sun ce lugha biya akwai lokacin da alamatu tana bayyana gare shi na matsayin fi'ilu amr, wasu kuma kenan wani lokaci yana matsayin ismu fi'ilu amr, a wata lugha yana matsayin fi'ilu amr, kuma ya ta'adda kamar yana ta'addi da ila, kuma wani lokaci baya ta'addi, yana ta'addi mubasharatan. Allah subhanahu wata'ala ce qul halumma shuhada'akum alladhina yashhaduna anna Allah harrama hadha. Kaga ce halumma shuhada'akum, ku kawo. Sannan kuma a cikin suratul Ahzab, tunda wannan aya cikin suratul An'am ne, qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina. To, wannan kenan. Sannan shin asalin shi kalima guda ce halumma, ko a asalin shi ha ne harfin tambih da ulmum tattaro? Ka tai ka diba cikin littafin Ad-Durrul Masun fi Ulumil Kitab al-Maknun, amma ka bi a hankali don sai kanka ya ci. Eh, muna gane ko? Dan ka san malamai sun yi saɓani hal hiya kalimatun murakkaba aw ghairu murakkaba.
Wallahu a'lam. To ya ce sun bakara ya ce halumma ka kawo ya qaqa, ya kai qaqa'u, ko ba haka ba? Don da Hausa haka za mu fassara, ya kai qaqa'u. Mun gane ko? Yawwa, sun ka ce mun yi bayaninta. Abinda ake nufi shine mutumin da yake mai albaƙai ako albaƙai shine mai wayo, an gane ko? Arrajulud dahiya, mutumin da yake mai wayo, wazzakiyu, mai kaifin basira, al'arifu, an gane ko? Masani shine baqi'a. Qaqa kuma sun kace asluhu tariq la tuslaku illa bi mashaqqa, hanya ce da ba a shiga sai an sha wahala, amma wa yutlaqu ala saghirir ra'si, da mai ƙaramin kai kina, saboda yaro ne shi yasa ce mai ya qaqa, ya baqi'atal biqa, ya kai mai wayon bagiri, ma'ana duk wurin nan babu wanda ya kai ka wayo. Yau an ce duk cikin wurin nan shine biqa, sai a ce duk yankin nan babu kamar wani, ko ba haka ba? Yawwa, shine baqi'a, mai wayo. Duk da yake wayo kala biyu ne, wayo a wajen mutane ba shine wayo a wajen Allah ba. Mai wayo a wajen mutane shine wanda ya iya ƙarya da cin amana da yaudara. Mai wayo a wajen Allah shine wanda adda imani, mai tsoron Allah, bai abuka haram. Waye a wajen Allah? Mai hankali a wajen Allah shine wanda yake tsaya ma dokokin Allah. Mai hankali a wajen mutane shine mutumin da ya iya dubara, ya iya cin amana. Eh, sai an yi hattara. Da haka an ce mai wayo ko mai hankali, to ka bincika a wajen wa. Da kaji mutane na cewa ne akwai wayo gare, wai ma'ana ya iya cuta. To ai kaga ba wayo na gare shi ba. Eh, azzalumi ne kawai. Afaman ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi'ahdi Allahi wa la yanquduna al-mithaq والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. Kaji Allah ce inna ma yatadhakkaru ulul albab, masu astasuni wasan kula waye su? At-tafsir al-Qur'an bil Qur'an al-muttasil alladhina yufuna bi ahdillah. Kaji mai hankali a wajen Allah a al-Qur'ananci, ka san dan Qur'ani yuna. Mun gane ko? Yace fa aqbala fatan, sai wani yaro ya fuskanto, ahsanu, shi an mafi kyawu, min naril qira, daga wutan nan ta qira, tariyar baki, sun kace kamar gara, malaman zuri suke fassara shi. Ma'ana mun yi bayanin shi, Larabawa masu karamci sai su kunna wuta da daddare, da rana suna iya kunna hayaki, an gane ko? Saboda in mutum na buƙatar taimako ya zo. Da daddare kuma sai su kunna wuta, sai a mutumin da yake son taimako sai zo. Amma marowata daga cikinsu sai su aje kare, an gane ko? Kuma ba sa kunna wutar su da kyau, da sun da karen su yayi haushi, dan abin da ya saura na wutar sai su kashe su yi bacci, su bar shi da kare. Mun ji wannan ko? Yace to fatan hasanu min naril qira fi aini ibn sara, fi aini, shi an mafi kyawo daga wutan nan ta mun ka ce tarbon baki ko ta gara, fi aini ibn sura, ga dan nan na ibn sura matafiyi, shi ne ake cewa ibn sura, dan tafiyar dare, domin sura shine tafiyar dare. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, an gane ko? To madalla, kenan mai tafiyar dare wutar na ai yana jin daɗin ta saboda ya ga wurin taimako ko? To wannan yaro ya fi wannan wutar kyawun kallo. Faƙala lahu, sai Abu Zaid ya ce da shi, isda, ka tsagi, ma'ana ka bayyana. Asalin sada'a shine tsagewa. Was sama'i zati raj' wal ardi zati sada, ko ba haka nan ba ne? Ma'abuciya tsagewa. To fi'ilin shi fa'ala yaf'alu, fa'ala yaf'alu, mun gane ko? Shine sada'a yasda'u, fasda' bima tu'maru wa a'rid 'anil mushrikeen. Ka tsage, ma'ana ka fada. Don haka in abu ya tsage ai ana ganin abin da ke bayan shi, sai an kai amfani da wannan kalima. Ba a ce azhir bi da'watika ba, sai an ce fasda, ka tsage, ma'ana ka bayyana, kamar abin idan ya tsage za a gan shi a fili. Mun gane wannan da kyau ko? Yawwa. Shi yasa asalin shi tsagewa ne. Ciwon kai me sunan shi da Larabci? Suda.
Shine saboda kamar zaka ji kanka yana tsagewa ne, sai an sami suna suda. An gane ko? Yawwa, mun yi bayanin wannan a satin da gabata ko? Yawwa. Yace to bi tamyizi dha'i min ad-dadi, ka bambance, an gane ko, tsakanin dha'un wanda muke ce ma zodi, min ad-dad, daga mi, daga dadun, lodi inji malam Bahaushe. To waɗanda ko wajen faɗa ma akwai matsala. Kaga dha a Hausa dai babu su, a yarurrukan mu ma galibi na Afirka babu dha. Shi yasa harafi uku suna da matsala, da zalun da dha'un da zayun. An gane ko? Shi dha'un yana daga cikin huruful itbaq, dole sai tsinin harshe ya taɓo haƙura, farkon haƙura na a gaban baki, sannan yana lankwasawa sai a ce vo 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 vo. Shi kuma za tsinin harshe sai ya taɓo naman da ke riƙe da haƙura na gaban baki guda biyu, za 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 za. An gane ko? Wasu wani ustazu ma mai koya mutane sai ce a ba haka na ce za, ina ne za kawai don a larabci ba wai za. Muna gane ku? Yawwa. Shi kuma zayun tsinin harshe yana taɓowar ƙasar haƙora na ƙasan baki tare da kuma yana kwancewa, za za za. To da yawan waɗanga mu babu bambanta su, saboda a cikin yaren mu babu su, dole sai ka koya. Shi yasa zaka wanda bai koyi haruffa ba sai ka iske duk bugu da yake musu. Da va'un da zalun ba mu da su, sai mutane su mai da su zayun. Wallahu la yuhibbu zalimina, wancan azzalimina. Eh, an gane ko? To amma nan kaga a rubutu za a bambanta su, kuma in an bambanta su a rubutu ana buƙata a bambanta su a mi a karatu mana. Na fata mun ce yawwa. To kaji yadda suke, bari mu tayi mu ji abin da ya ce. Da haka ne sai an kiyaye ƙwarai da gaske, inda dha'un ta zo dha za a cewa wallahu la yuhibbu zalimin. Kaga zayun shi kuma wannazi'ati gharqa. Ka gani ko? Shi ko za zalikal kitabu la raiba fihi.
Na'am. Allahu akbar. Allah ya
Allahumma amin. Yace to litasda'a bihi akbad al-addadi, litasda'a dan ka tsage bihi da wannan tamyizin da zaka yi bambancewa akbad al-addadi. Akbad jam'i ne na alkabad ko alkabid. Kabad shine wahala, laqad khalaqnal insana fi kabad. Kabid kuma shine mi in an yi ba'un kasra anta ko hanta, wajen kanawa hanta suke cewa. Muna gane wannan da ke ko? To zaka tsage antoci, zaka fasa kenan antoci, jam'i na anta na al-addad, kalmomin da suke kishiyoyin juna. Ina fata an fahimce ni, kishiyoyin juna nan ba al-addad ba irin wancan ilmi da muka taɓa yin bayanin shi, wanda wani malami ya littafi akan sa al-addad, wanda kuma ɗaya daga cikin 'yan uwa dama namanta sunan shi sai turo min sunan shi, ana kiran shi Muhammad bin al-Qasim al-Anbari. An gane ko? Wanda ya mutu hijira tana da shekara 328. An gane ko? Al-addad to ba irin waɗancan ba ne. Shi al-addad waɗancan kalima ce wadda ga ta guda amma tana ba da ma'anoni biyu kuma kishiyoyin juna. Sai ta baka ma'anar abu gashi kuma ta baka ma'anar mi kishiyansa. Wallaili idha as'as, kaga as'asa da larabci aqbala, sannan as'asa da larabci adbara. An gane ko? Shi yasa waɗansu malamai suka ce a'a aqbala ake nufi, dan Qur'ani yana rantsuwa da dare ne in ya rufe duniya, wadduha wal layli idha saja. Waɗansu malamai suka ce a'a ai yadda Allah yake rantsuwa da tahowa shi kuma Allah yana rantsuwa da mi da tafiyar shi, don dukkan suna nuna kudura ta Allah subhanahu wataala, don ya ce wal layli iz adbar. Mun gane wannan da kyau? Tawo al-addatu waɗannan suna nan irin su as'asa, irin su kuma ghabir. An gane ko? Illam ra'atahu kanat minal ghabirina. Al-ghabirina nufin al-muqbilina, al-ghabirina kuma hina nufin wato al-munsarimin, waɗanda suka juya suka ba da baya. To dukkan suna ɗauka, amma na ita al-ghabirina ana nufin al-matrukina, wanda an ka bari. Ban sani ko mun fahimta ba. To kaji dai al-afdad, ka nemi wannan littafi sai ka sami kamar kalma ta azzannu.
Ita ma tana ba da wannan, tana da cin al'addad, wani lokaci ta zo da ma'anar shakka, wani lokaci ta zo da ma'anar mi yaqin. Mun yi bayanin wannan. Wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Kaga baka cewa masu imani suna zaton za su haɗu da Allah, domin zato haɗuwa da Allah ai kuma an shiga bata matsala. Amma kafirai su ne suke zato, sun kace Allah ya ce wa idza qila inna wa'da Allahi haqqun was-sa'atu la rayba fiha, ko was-sa'ata aw taqra'a la rayba fiha, qultum ma nadri mas-sa'a in nadhunnu illa dhanna. Kaga da wannan zaton da wancan ba dai ba ne a alqur'anance. To in an ce za a tsaga antar abu, ma'ana za a fayyace shi, domin asalin shi Laraba suna amfani da anta, in an bugi antan mutum ta tsage ai ya halaka. Ina fatan buji an kai ƙarshe an rinjaye shi kenan. Eh, shi yasa suke kiran yaya kuma aflazul akbad. Asalin fil kamar qita'a ce, fa'un lamun zalu, sai a ce aflaz kenan, wato qita'ul akbad, ƴaƴanku kamar yanki ne na antanku saboda daga jininku suka fito. Uslubi ne na larabci. Arsalat ilaihimul bilad aflazal akbad. Ba sani ko mun fahimta ba. Yawwa alarama, wannan larabcin ko ga gani? Eh, to ya ce fahtazza liqawlihi, fahtazza sai ya girgiza, an gane ko ihtazza ya motsa ya girgiza kenan. Shi yasa Allah ya ce ka an ɗauka falan mara'aha tahtazzu ka annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib. Sannan kuma ya ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla, wato zayun tana nuna da ha'un da zayun suna nuna girgizawa abu. Ihtazza kamar an ƙara alif ne da ta'un cikin hazza, sai an kace ihtazza. Wa tara al-arda hamida a cikin hajji, fa idza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat. Kuma ga dan ba ne cikin Fussilat kuma ce wa tara al-arda khashi'a fa idza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat. Ihtazzat i'jazi ne na alqur'ani. Ma abin nan hay'atul i'jaz al-ilmi fi al-qur'ani was sunna da take ƙasar Saudiya a ƙarƙashin Rabitatul Alam al-Islami, majalisar malamai ta duniya, sun yi bincike kan wannan aya, kalimomin da alkur'ani ya amfani da su, sai an ka gane shi akwai ijazi da Allah ce ihtazzat, za ta girgiza. Ba ana nufin girgiza irin wanda ake girgiza ƙasa ba. Ashe wai idan aka sanya ƙwaya wadda ake shukawa ta shiga cikin ƙasa aka rufe ta, idan Allah ya yi ruwa, su ruwa suna ɗauke da wani sinadari na kuran, an gane ko, kamar wuta irin wannan wuta ta waya suna ɗauke da shi. Shi yasa kuke ganin in ana ruwa ma za ku ga walƙiya, walƙiyan nan wani lokaci sai ku ga mata bugi wani icce ta hallaka mutane. Wato ruwa akwai nau'i na wuta tare da su. Shi yasa kuke ganin ma in ana son a yi babban dam na ruwa sai ku ce lokacin da shi ake yin wuta. Yanzu ƙasar Almaniya da suka matsu suka ga mai na ƙasashen Larabawa da na Afirka da na Rasha ya fara wahala, sun fara bin waɗansu hanyoyi da za a yi amfani da ruwa don a fitar da wuta. Sai dai wadatuwarta ba mu sayar da hali da kasancewa ba. Muna gane wannan. To almuhimmu ihtazzat, idan ashe ƙasan nan akwai plus cikinta akwai moye, ita ƙwayar ƙasa akwai namiji da mace, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. To in ruwa suka haɗu da su akwai kuran da gare su, sai su haɗu da ƙwaya, sai su yi ta ihtizazi, su yi ta ihtizazi, sai su ba da bub. Sai ka ce Qur'ani bai kawo Qur'ani dai fa sai mahaukaci. Ina an kauce Qur'ani? Kana ganin manya-manyan masu bincike yanzu na suke gano abin da Qur'ani yake cewa, kai ko turancin ƙwarai ba kaji da Faransanci, kuma kace ba ka da laboratoire, baka iya Faransancin da kyau ba, baka iya Ingilishin da kyau ba, kuma kana ƙaryata abin da wahayi ya tabbatar da shi. Waye kai? Ko ba ka nan ba ne? Waye kai? A gani nin maino. Fahtazza li qawlihi, sai ya girgiza ga amin ga maganar da ya gaya mishi. Wahtasha, asalin ihtisha shine farin ciki, an gane ko, yayi farin ciki. Thumma anshada, sai yayi waƙe bi sautin da sauti ajashin maɗaukaki, shine ajash, sautin ajash ai sautin murtafi, an gane ko, yawwa, kamar yadda sun ka kawo kenan. To sun ka ce abin nan ajash, sun ka ce sahabun ajashun ra'adi, Kenan wa aslu tarkibi dalun ala ami. Kudi ba sun cikin sharha. Alal ala takrir, takriri sun kace ban ji ba. Eh, dalun ala ruba mu shi. Ha, takabbur.
على التكرير.
Takriri ne ya kamata. Eh, yadullu ala takriri wal khushuna, haka kamata ya kasance. Takrir maimaituwa abu, girgiza kenan, shine takrir, abu yana girgiza, wal khushuna kuma abu yayi kaushi. To mun ji wannan ko? To mu tahi in ji Malam Bello yabo. Ayyuha sa'ili ani dhadi wadh-dha'i, ya kai mai tambaya ta, wannan usulubi ne da ake ɗauka ka wani bai mai tambaya ba sai ka ce ya kai mai tambaya, ma'ana in ma kana tambaya to ga amsa an shirya maka ita. Ayyuha sa'ili, ya kai mai tambaya ta, ani dhadi daga dhadun, wadh-dha'i da dha'un, likai la tudilluhu al-alfadu, dan ka wato lafuzza su batar da shi, domin in ka bace ga fahimtar lafazi to wajen ma'ana ma bacewa za kai. Tudilluhu, batar da shi, sai zaman tomi asalin shi fi'ili ne ruba'i mazidun bil hamza, domin dalla ya ɓace, adallahu ya batar da shi. An gane ko? Sai kai hattara, dalla ya ɓace, adallahu ya batar da shi. An gane ko? Qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa adallu katiran wa dallu an sawa'is sabil. Kaga na tsakiya ruba'i ne. An gane ko? Kawo ya ce to inna hifza dha'ati, har kiyayewa nan ba wai ka haddace ga kanka dai ba, a'a, kamar ka kiyaye su. Inna hifza dha'ati, kiyaye za'un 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 ɗaya, in an tashi jam'i sai a ce za'at, ya zan mi kenan alramma? Wani irin jam'i?
جمع تسمية.
Za'at.
جمع هذا التالي.
To ita za'un aramu akwai za'atun na akwai za'un. Aramu ya ce mulhaq, ka dawo ke dama akwai al-mulhaq bi jami'i muzakkar salim, akwai al-mulhaq bi jami'i muannas as-salim. To wanga mulhaq ne bi jami'i muannas as-salim. Yawwa, to mutai aramba a kiyaye da kyau. To yughnika yana wadatar da kai, fasma'aha ka saurara ko ka shurara in ji waɗansu, ko ba ka da ba ne ake cewa istima amri'in, sauraren mutumin da lahu istiqazun yana da falkawa. An gani ko? A falke yake nan, ba falkawa ba ma'ana ba bacci yake ba, a'a, yana da falkawa irin falkawa ta hankali. Muna gane wannan bayani zai zo istiqaz. An gane ko? Imri'in, kalima ta imre, Imamu Suyuti ya kawo cikin al-Muzhir, muzhir, mimun zayun haba bara'un, muzhir. Arma ka riƙe da kyau. To cikin shi Imamu Suyuti yake kawo cewa ita ra'un, an gane ko, ta imri'in daɗinta duk wasalin da alhamza ya ɗauka to ta yi shi. In alhamza ta ɗauki alhamza ta ƙarshe, ba ita kai ma irabi ba, to ita ra'un ɗin kullum binta ta kai, ko da babu ba ita an kai ma irabi ba, amma saboda jin daɗin maƙwabtaka. Allah ce yastaftunaka qulillahu yuftikum, sai ta mi inimru'un, inimru'un. Kaga alhamza ta ɗauki dhamma ta i'rabi, ita qura'un sai ta ɗauke ta. An gane ko? Sannan Allah ce yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi, sai ta mi likulli ri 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 alramma likulli imri'in. To imra'an kuma haka ake cewa wa inna imra'an lam Yahya bil ilmi mayyitun. Fawaid ne na lugha an ramba, sai ka dibi littafai na khasa'isul lugha. Ba haka na ba kawai mutum zai kwari kaga mutane abin da rai ga dama. Ilimi bai gadi haka ba. Ilimi ka kawo adilla, ka kawo hujja, ka kawo dalilai, ka kawo masadir, ka kawo maraji, a dora saman mizani a gani ya dace a karɓa a karɓa, bai dace ba a bar abinka. Amma kai ta cewa a kai babu wanda ya shigo da ba, to babu wanda ya shigo da ba ga magana ce ko wane ya iya wani bai iya ba, to ina hujjar ya iya, ina hujjar bai iya ba.
In haka nan na kowa mana iya cewa ne ya iya wani bai iya ba. Wannan ai ba wani karatu ba ne, ba sai an je makaranta ba, ko gidan ku kana iya cewa wani ya iya ko kuma ka ce wani bai iya ba. So wani abu ne wannan laysa bi shay. Allah ya kyauta. To don haka a tsaya a fahimci inda al'amari ya sama gaba. To sai ya ce hiya zamya'u, ko ba haka nan ba ne? Yawwa, hiya ita zamya'u, an gane ko? Zamya, zamya sun ka ce asalin shi shine cewa daga azzuma ne. Azzuma shine as-sumratu, abu ya zan baki-baki shine sumra. Kun ga Laraba suna cewa fulanun asmar, in an ce asmar suna nufin mutumin da yana da baki amma ba baki kirin ba. In sun ce aswad, wanda bakin shi yayi baki ƙwarai, an gane ko? Kamar irin mutanen kusan ko cikin Afirka ko da bakin su yayi yawa, irin mutanen Senegal, irin mutanen Gambia, za ku ga bakin su hawar yake. To shine in an ce zamya'u, abin da yake mu'annas shine fa'la'u, ko ba ka nan ba ne? Tunda namiji sai zaman tomi af'alu, in mun ce hamra namiji sai zaman tomi ahmar. To zamya'u, to namiji ha azma'u, azma'u zai zaman towa azma'u da alhamza, an gane ko? Duk da yake za mu zo zuwa na azzama'u na kishirwa, to ba shi ba. Eh, shi wannan zam'a ne yake, yahsabuhu dhama'anu ma'a. Oh. To zamya'u shi da suna cewa shafatun zamya'u, wato lebe. Kaga shafa da Larabci mace ne, da Hausa kuma namiji ne, lebe ko lebo, an gane ko? Duk ana faɗa kamar ka ce bakin lebo, an gane ko? Amma suna sai ce shafatun zamya'u fiha sumratun, kina akwai dan baki baki. Wa saqun zamya'u, in an ce saqun qabri, zamya'u wanda adda ƙarancin nama, wani kwabrin shi suka iske akwai nama yayi tudu, wani kuma suka iske kwabrin shi dan abin nan, ko ba karan ba ne, dan kirce in ji wadansu, ma'ana dan shankalalami, dan ƙarami, dan siriri. Eh, hikima ce ta Allah. Dama galibin masu ƙananan kafafuwa kwabrin nan nasu sun yi yawan tahiya. Shi ko duk wanda iske naman kwabri sun yi mai yawa babu tahiya, da yayi yatta ya suka shi na ya zo ga. Kuma in ana gudu mai ƙananan kwabrin nan in yayi pet sai dai abin da hari yayi. Mutanen Kenya, malam ya kama misalin mutanen Kenya, jiwe da ake yi na Olympic na duniya, kullum ya an kai gudu mutanen Kenya kai goma kayi goma, har wasu sun ba da shawarar ma a hidda wannan tsarin cikin in an canye mu ko ina mu yan Afirka, inda an ka zo wajen wasa ba kyau. Dama Baturi ya hankalta ma hankalin dan Afirka yana tahiya ne zuwa ga abubuwa guda biyu: wasa, an gane ko? Dan Afirka yana son wasa da kiɗa, shi kenan sai ya ta ƙoƙarin yada mai wannan. Shi yasa sai ga ana ta center culture, center culture, center culture, saboda a kawo ganga a buga mutane su yi rawa. Tunda yan mata suna rawar rabshe a ƙauye, rabshe arama, musamman in wata ya kai wajen 15 hasken nan sai a zo nan. Wani lokacin su 'yan mata su kaɗai suke tasu rawa, wani lokacin da su da samari, su samari su yi tsaye suna kallo rawar rabshe aka ce wata arama. Eh, dandali ko. To ka gani, to hankali dan Afirka kenan yana son waƙa, sannan wasa dan Afirka yana son ta. Shi yasa Turawa kullum sai su ta kawo na gidajen wasa da waƙa da center de culture da waye, saboda mu ƙara komawa baya. Eh, ina inda da san metar ɗina, ai Afirka an cika ta shi. Sai yanzu America, in ka taya America da kaji wani mashahurin mawaki a rama, to da kaji mashahurin mawaki, in ka ɗauko mawakan America ka kasa kashi 100, kashi 80 ko fiye da 80 duk baƙaƙe ne. In ka ɗauko manya-manyan 'yan wasa na America gaba ɗaya waɗanda sun kashe har a duniya, in ka ɗauka kashi 80 ko 90 cikin 100 duk baƙaƙe ne. Amma masu nukiliya hawa, kana nan kana wasa mala ana ci ana makamin nukiliya. Yanzu Rasha inda ba ta da makamin nukiliya kwana nawa tura sun kare da su. Wallahi ƙoƙari ka makamin nukiliya yayi ba alheri. Kana nan kana ta wasa kana jiran mahadi shi bayyana. Mahadi kayan mahadi shi bayyana tana yiwa lokacin nan baka da rai kam tsakka za su yi wallahi. Eh, su jefa ma makamin nukiliya su halaka ka.
Lalle in mahadin zo ya halatta a bi shi, amma dai kamar abu na wanda nasi ya ce kuma mun yarda cewa mahadin zai bayyana, duk da yake mahadin Ahlus sunna ya saba mana shi'a. Amma kakka tsaya jiran mahadi, mahadi gudana in ka iya makamin doki da kai abinka. Ni ka ji shawarin da zan gaya ba. Allah ya kyauta. Ba su tsoron Allah, sai bala'i suke tsoro. To sai ya ce hiya dhamya'u, sai ce mi wal mazalimu, kalima ta al mazalim jam'i ne na mazlama, kazzalama kenan. In an ce azzalama shine zaluncin da an kai ma wani. Mazalim zalunci kenan. Dama kalma an ɗauko ta ne daga duhu. Az-zulmu zulmatun yawm al-qiyamah cikin hadisi ko yawwa. To sannan kuma wal izlamu, da al izlamu, shi ko izlamu daga azlama yuzlimu izlaman, wato abu yayi duhu. Allah ya ce yakadul barqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha azlama alaihim qawmu. Azlama, kaga azlama yuzlimu izlaman, mithlu aqdama yuqdimu iqdaman, mithlu akrama yukrimu ikraman. Aw ya ce to wa zalmu, intabe nan ba zulmu an kace ba, zalmu an kai ba mi, an kai ma za'un fatha. Ka gani larabci inda yake da matsala kenan. Abinda ake ce ma az-zalmu sun ka ce ma'ul asnan, ma'ana ruwan da ke cikin haƙora, sai ka ce ya wuko. Wa bariqiha, ba biriqiha ba, in an ce riq shine mi yawu, bariqo bariq kenan. In an ce biriqin ma'ana ka hada da yawu, alba'u na harful jarri. Amma an ka ce bariqun nan kuma bariqun alba'u min al-huruf al-asliya fil kalima, an gane ko? Bariq shine walqiya, alramma yakadu albarqu yaqtabu absarahum. Ko an ba ne sha'ir ya ce wa tabruqu aynaha idha ma ra'aitaha, ko haka balarabe ya ce ba, a arabi ya ce ba ta shi ba, tabruqu aynaha idan ta walqiya suka yi, idha ma ra'aitaha idan ka gare ta. Amma wa ta'basu fi wajhi ad-daji'i wa taklahu, tana gintse huskarta shine ta'basu, abasa wa tawalla an jahu lama, wa taklahu tana ƙara ɗaure huska din din din. Dama mutum galibi in dai mutum ne nagari zaka ga yana kyautata mana kusa, yana kyautata mana nisa. Mugun mutum yana kyautata mana nesa, bai kyautata mana kusa. To kaga idan baki sun zo sai su ga idan suna walƙiya, tana gaisuwa, tana mutunci, amma mijinta an yi wata 6 ba ta gaishe shi ko fiye da haka. Za ka iske matar da ta yi wata shekara ma, akwai matar da ta yi kai shekara 3 ko 4 ko 5 ba ta gaisa ba gaida mijinta ba, amma kullum da sa'a in ta tashi sai ta kewaye duk makwabta, muna lahiya, ina gida, ya yara. Ka gani? Kaga mutum yana rabon kuɗi, mai kuɗi ne, yana ta taimaka ma mutane, duk mutane sun ce mai alheri na, amma da baban shi da maman shi bai iya taimaka musu. Ayyo, ai wani irin taimako ne irin wannan. Kaga mutum na iya taimaka ma mata abokin shi, amma mata sai bai bata kuɗi. Akwai matsala. Ƴaƴan aboki ne ko baya nan yayi balaguro aka ce ba su da lafiya sai ce a ɗauke su a kai su likita, amma shi ƴaƴa ne sai dai mamashi ta sai da kosai da tsala ta ba da kuɗi a ce a kai su gidan likita. Wani da alkhairi na wani ya kamata alkhairi mai kyau daga gida ake farawa, ba a ce dukka kwashe ba, saboda su ma ƴan uwa suna da matsala, ba sa son a yi ma wani wanda ba su ba, wannan kuskure ne. Shi dan uwanku akwai lokacin da matsala take samun shi, kafin ku ji labari waɗansu mutane waɗanda ba ƴan uwan shi na jini ba sun yi mishi wannan. Ba a cewa sai dan uwanka na jini, amma ku in an yi muku ku bari a yi ma waɗansu, kai kuma bai dace kai mana nesa ba ka bar na gida. Abinda ake ce ma in dararo ba ka ba gida sai daji. Na to irin giginya sai ta ba da gidan makwabta ko Allah ya kyauta. Ta haka irin waɗannan abubuwa don akhlaq ne ya kamata mu gyara su. Sai ce mi wazzuba da kuma azzuba, zuba da za'un shine hadd, kaihi, kaihi ake cewa zuba, an gane ko? Eh, zuba saifi kenan, haddu saifi, har wanga sai wajen yaki. Dama sha'ir ya ce duk mutumin da kansa yake masa ciwo, an yi neman likitoci, an yi neman likitoci bai warke ba, ya ce to shi yana da magani. Wa saifi kana fil haija tabiban yudawi ra'sa man yashki suda'a. Yace wa saifi takobina kana ya kasance fil haija, al haija ismun min asma'il harb, a wajen yaki tabiban, ya ce babban likita ne, an yi neman likita ba samu irin shi ba. Yace yudawi ra'asa man yashki suda'a, yana magani wanda ke fama da ciwon kan da bai samu maganin shi ba. Yace da kun haɗu foyin yaki da ran nan ka warke hal sai ya fille kai, kaga baka ƙara ciwon kai. To azzuba Shine wato kaifi, an gane ko? Wallahabu ko ku diba mini allahab. Allahab shine kamar wato kallo da gefen ido, kamar gefen ido nan nan shi ake kira lahab, abinda kake nan wannan wuri shi allahab. Shi yasa abinda lahaftuhu ma'ana na kalle shi da gefen ido na, daga na an ka samo almulahaza ko almalhuza, saboda abu ne wanda ba can cikin littafi za a kawo kashi ba, can ƙasa ne za a kawo kashi ko gefe. Shi da suke ce ma commentaire, ba ba haka nan bane? Yawwa, tau mutai ko tau sun ka ce wala azza da azza Alaramma al'azza, kuma ana cewa al'aza'atu, an gane ko? Al'aza'atu ko al'aza ba tare da an kawo alhamza da ta'un ba, jam'i ne na al'azayatu. Al'azayatu jam'i, wato abin nan jam'i ne al'azayatu. In an ce al'azayatu, an gane ko? Ko an ka ce al'aza'atu shine wani nau'i na abin nan da ake cewa alwazakh. Wazakh shine abin nan tsakaka. Eh, to sannan ana mata jam'i, ana ce mata azaya, kuma ana ce mata aza'un, kuma ana cewa aza'atun, kenan tsakaka masu yawa. Ina fata an fahimce ni. Kuma fi'ilin shi dama da larabci yana shiga gida biyu, ana cewa aza azwan, ayi mai waccan alif aza, sai a ce ya'zi azwan, kuma akwai aza ya'zu da larabci al-ramma. Eh, shi mai ya'un ana cewa azal jamal, azal jamal mai ya'un ne kina aza ya'zi, shine wato raƙumi ya ci wani icce wanda ke sawa kumburin ciki sai ya mutu, shine su Laraba su kira al-unzuwan. Unzuwan, kai da jin unzuwan ka san babu harka. Wani icce ne wanda zaka iske yana da fure ja. Munan ƙasar Afirka muna da shi, ana wani icce ne ana kiran shi dumun kada, dabba da ta ci shi tana mutuwa. To su can unzuwan na ba mu sani ba ko duk ɗaya na ko, amma dai duk ɓannar da iri guda ta, an gane ko? Amma kuma in an ka ce azahu ya'zuhu, an kai mai waccan alif doguwa, ana nufin igtalahu, ya kashe shi, ya masa kisan gilla. Wa saqahu ma yaqtuluhu, kamar ka ba mutum wani abu wanda zai kashe shi, an gane ko? Kuma ana cewa azahu ay sarafahu anil khair, mai alif kinkin nan waccan abin ga azahu ya'zuhu ay sarafahu anil khair, ya kange shi daga aikin alkhairi. Allah kai mu da tsari. Kaga akwai wani in ya gaza aikin alkhairi sai ya kange, in ya gaza a sharri kuma hadda taimakon shi yake ba so. Mutane haka suke. To Allah kai mu da tsari. Sifofi ne na yan wuta, manna'il lil khair mu'tadin athim. Kai ka rasa abin da zaka hana sai alkhairi. Subhanallah. Kaji sha'ir ya ce alkhairu fin nasi masnu'un idza jubiru wash-sharru fin nasi la yafna wa in muni'u. Alkhairu fin nasi, shi alkhairi a cikin mutane, masnu'un suna aikata shi idza jubiru, idan an ka tilastar da su. Wash-sharru fin nasi, shi ko sharri a cikin mutane, la yafna, baya karewa, wa in muni'u, ko da an hana su. Ɗabi'ar ɗan adam tana son karkata zuwa ga sharri, saboda shi dan yana kewaye shi ko da yaushe ce mai ga inda zaka. Dan ya ce summa la'ati annahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. To mu je gaba. Sai ya ce to kuma wa shayzamu, da shayzamu, shayzamu shine ash-shadidu tawil, mutum mai tsananin tsawo mai ƙarfi. Kaga sai ka iske wani yana da tsawo amma babu ƙarfi, to wanga mai ƙarfi ne kuma mai tsawo. Sai ka ce ba san mude, ka sanar da mutane sun ce ba san mude na ne. To sai mi kuma sai ya ce wa zillu, da kuma zillu shine inuwa, an gane ko? Zillu inuwa, an gane ko? Adallahu ya rufe shi. Wa dhallalna alaykumul ghamama wa anzalna alaykumul manna was-salwa. Adh-dhillu kenan. Shi yasa Allah ya ce yan aljanna wa nudkhiluhum dhillan dhalila. A cikin wuta akwai inuwa, a cikin aljanna akwai inuwa, ko ba ka nan ba ne? Dan ya ce in taliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun, in taliqu ila dhillin dhi thalathi la dhalilin wa la yughni min al-lahab, ko ba ka nan ba ne? Ita ko aljanna akwai dhilli a cikin ta, sai dai dhillun aljanna ya bambanta da na wuta. Don na aljanna Allah ce ukuluha da'imun wa dhilluha. To amma abin tambaya, a aljanna babu rana, dan ya ce la yarawna fiha shamsan. To ina aka samu inuwa kuma aran ba? What is that? Arama Sai wani dan Qur'ani ya ce to wai ina an ka samu ta, shikenan ai cikin aljanna akwai haske ko khalas. Sannan ba dole ba ne tunda Allah ya yi inuwa ta duniya kuma shi zai yi inuwa ta mi ta lahira. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Tanan duniya ce alam tara ila rabbika kayfa madda dhill walau sha'a laja'alahu sakinan thumma ja'alna ash-shamsa alayhi dalila thumma qabadnahu ilayna qabdan. To madalla sai ce mi wallaza da kuma laza. Asalin laza shine wuta, an gane ko, hasuwar wuta ta tashi bela bela, shi ake ma allaza. Yace kalla innaha laza fa anzartukum naran talazza ay tatalazza, an shafe ta'un ɗaya. Sai ya ce mi washawaz, ana cewa shawaz, ana cewa shuwaz, ko ba haka nan ba ne? Ita ce belan wuta, wutar da take tatatta, da Hausa ana ce mata bela, an gane ko. Yursalu alaikuma shuwazun min narin wa nuhasun fala tantasiran. To mutai alarma wattadhanna da attadhanna ko tadhanni na rubuta tadhanna, tadhanna shine zato, tadhanni to ɗauke shi da tadhanni da tadhanna duk yana yi alarma, an gane ko. Eh, da tadhannin da tadhannan dai duk ana ta da wuri gudana, shine zato alarma, an gane ko. Eh, ko abubuwa na zato, ayyuka na zato shine tadhanna. At-tadhanna, at-tadhanna sun kace asalin wannan alif nunun ci. Larabawan lokaci sai su cire nunun su kawo alif, an gane ko. Tadhannana, sai Laraba sun ka kai a cire nunun sai a ce tadhanna alaramba. Yawwa, in ka diba cikin at-tahdid wa tanwih wajen wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bi yasaru. Wasun ka ce haqa asalin ta alif ne, haqa yahiqu wala yahiqu al-makru sayyi'u illa bi ahli. Wasun ka ce asalin wannan alif din qafun ce, asalin shi fa haqa ne, sai an ka cire qafun an ka kawo alif. Amma dai malamai sun hidin da cewa asalin wato alif kin ta asali ce, ba qafun bace, ba fa haqa na ba an ka mai sawa fa haqa, fa haqa daban, fa haqa daban, domin wancan haqa ya hiquna, shi kun ga haqa ya hiqu idza sabata. Haka sun ka cewa ya ce to wal lafzu, shi ma lafazi da dha'un ake rubuta shi. Duk nan yana koya maka kalmomin da dha'un ake rubutawa, ba a rubuta su da zayun kuma ba a rubuta su da zalun. Wal lafzu da lafazi, asalin lafazi kalima, kalima asalin kalima ta lafazin larabci shine abin da an ka jefa. Lafazahu al-bahru ay rama bihi wa alqahu. Sai sun kace al-alfazu li'anna al-fam yalfazu biha, baki yana watsu su. Shi ma al-kalamu sun kace daga al-kulumu na rauni, shi ko rauni yu'athiru, wa hakaza al-kalamu yu'athiru fil insani. Oh, wan nazmu da an nazmu abin da an ka tsara, galibi suna amfani da shi suna nufin waƙe, abin da zamanto manzum kenan. Utliqa al masdar wa urida bihi ismul maf'ul, al manzum abin da an ka tsara, shi yasa ake ce mawaƙe an nazmu. Eh, shi ko an nasru, an nasru da nunun da sa'un da ra'un abin da yake magana ce zube. Shi yasa malam ƙara rawi na Kano ya ce kana dan kana wani karatu kana wani nasaru da nazaru. Na yi ta sauraren ƙasar nan ban gane me yake so ya ce ba, sai can wata rana sai ni kwantar da hankali na Allah ya sa ni gani wai nasaru da nazamu, kana an-nasru wan nazmu shine abin da yake son ya ce. Kana wani nasaru da nazamu, kana wasu harafai duk an tsutsuke su, kana wani ta ta ci ta cu ba bi babu. Allah ya kyauta, Allah ya ji kan musulmi. Wa taqrizu da kuma taqriz shi ma da dha'un ne, ina fata an fahimce ni. At-taqriz shi ma yana nufin kamar abin da an ka kyautata. Al-madhu sun ka ce ko lil hayy, kamar ka yabi mutumin da yana da rai, shine taqriz. Sannan kuma taqriz wani lokaci yana nufin kai waƙe. Sannan kuma lokacin taqriz suna nufin ayi muqaddima, za a ba wani malami idan mutum ya littafi sai ba wani malami sai shi taqriz matsayin muqaddima ce, an gane ko, dan kalma tana iya ɗaukar abubuwa daban-daban. Wal qaizu da kuma al qaizu shine wato abin nan zafi, tsananin zafi, abin da yake da abin nan tsananin zafi shine al qaiz. Sai kuma walmi wadhama, dhama ya ƙara alif ko asalin shi azzama'u ne, amma dhama ya rubuta. Dhama, dhama shine kishirwa ko kishi, an gane ko, yawwa shine azzama. Sannan kuma wani lokacin Laraba suna cewa azzimu, azzimu shine sun kace fa huwa ma baina sharbatayn wal wirdatayn, Abinda kamar yanzu in ka sha ruwa ka tsaya ka huta, to kahin ka sha abin da akwai tsakankanin su ake kira azzimu, ko dabba ta zo ta sha shine wirdataini waradal ma'a, kenan in ta sha ta dan dakanta kafin ta koma shi ake kira azzimu Alaramma. Tawo kaji yadda larabci shiki. Sai mi kuma zam'u shine mi zam'an, zami'a yazma'u fa huwa zam'an, mithlu fariha yafrahu fa huwa farhan. Gaba ga nan ba ne yawa ya ji kishirwa. Allah ce yahsabuhu dhama'anu ma'a hatta idza ja'ahu abinan lam yajidhu wa wajada Allah, hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah indahu fa wafahu hisaba. An gane ko adh-dham'an. Imam Shafi'i ya ce wala tarju samahata min bakhilin fama fi an-nari lidh-dham'ani ma'u. Kakka taba tsammanin alheri daga mai ruwa ko kyauta ko wani rangwame ko sauƙi, ko ciniki kuka ga kasa tsammanin zai maka sauƙi. Yace fa ma fi nari lidh-dham'ani ma'u, ai a cikin wuta babu ruwan sha ga mai jin kishirwa, babu. Don haka Allah shi mu tsari da wannan dabi'a. Sau sai ce mi wallamazu ko da allamazu, eh allamazu, allamazu ana cewa allamazu sun kace, kuma ana cewa allimazu. An gane ko? Sun kace azzauqu bi tarfil lisan shine ka dandana abu, ka lasa abu da tarful lisan, gefen harshe. Kun san mata in suna abinci wani lokaci sai a dan yi haka, yan miya ai haka, a dan dandana. Ina fata an fahimce ni. Yawwa. Sannan kuma in an ce allamazu ko allimazu ɗanɗanawa da tsinin harshe ko gefen harshe. Amma in an ka ce allumazu, lumazu an kai mata dhamma, shine abin da ake nufi. Sun ka ce ma yabqa fil fami min at-ta'ami. An gane ko? Yawwa, abin da ke saura cikin baki idan an ci abinci. Kun san mutum wani lokaci in ka ci nama ko abinci sai ka ce akwai wani wanda ya saura ya dan lallake ga hakora, to shi ake kira allumazu. Lumazu kuma da za'un ne, eh ba da zayun ba ne. Fi'ilin shi sunan shi wato kenan daga allamzu ne wattalammuzu, allamzu wattalammuzu. In an ce allamzu da za'un wattalammuzu shine wato lashe abin da ya saura cikin baki. Yanzu idan abinci ya saura a gehen harshe, nan gehen baki ko a gehen harshe, sai ga mutum shi na juyar da harshen shi. To shi malaman zaure suke ce ma wanike, yana wanike da harshen sa. Ni na haɗa maka ka riƙe in kana rikewa, in kuma baka riƙe ba can wallahi. To mu tahi, lokaci yana tafiya. Sai ce mi wal hidha, jam'i na hazwa. Hazwa shine rabo, an gane ko? Hazwa shine rabo ko sa'a ko dacewa. Wan nadhiru, da kuma nadhiru, intabe ba da zalun ba ne, da zalun nadhir yana nufin mai gargaɗi, ko nadhir yana nufin masdar yin gargaɗi. To amma nadhir, nadhir, dhi alrama da za'un yana nufin tamka, tsara, irinka. Wa dhi'ru ko ku duba muna dhi'r ko da dhi'ru mace mai shayarwa ita ake cewa adh-dhi'r al-murdi'atu kenan. Sai mi wal jahizu, al jahizu an gane ko? Shine wanda jahazat ainuhu juhudan, wanda idanun shi sun ka fito, ai azumat muqlatuha, wanda idon shi zaka kamar manya Allah ya halitta mai su kamar sun hito kuru-kuru. Shi yasa wannan malamin mai rubutu ko mace marubucin nan da ake cewa al-jahiz, idon shi haka suke, mai at-tibyan wa tabyin, eh babban marubuci ne na daular Abbasiyya ko. To jahiz jahazat ainahu, ma'ana sun hito kuru-kuru inji malam Bahaushe. Sai mi kuma sai mi annaziruna, masu kallo, an gane ko? Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u faqi'un launuha tasurrun nazirin, masu kallo. To sai ce mi wal aiqazu, da waɗanda an falke shine al aiqaz. Allah ya ce wa tahsabuhum aiqazan wa hum ruqud, ko wa tahsibuhum asabanin qira'at, ko ba haka nan ba ne? Eh, aiqaz suna falke, sai dai falkawa kala kala ce. Akwai falkawa daga bacci, akwai falkawa ta hankali. Kaga turawa muna bacci amma na hankali, ba bacci irin wancan ba, ko ba haka nan ba ne? Da mu da su kowa yana bacci na akwanta a tashi, amma bacci na ƙwaƙwalwa na wayewa shi muke da shi, su kuma ba su da bacci na wayewa, sai sa sun sa duniya gaba. Wani sha'ir yake zambo ga waɗansu mutane, yake ce musu namu wala tastayqizu. Namu ya ce a ta ta kwana, wala tastayqizu, kakko kakko halka.
Ma faza illa nuwam, duniya an yan yi bincike ba a taba samu wanda sun kace nasara ba sai masu bacci. Yace wa tashabbasu fi jahlikum, ku zamna cikin jahilcinku, fa sharru an tata'allamu, babban sharri shine ku yi karatu. Dama shi azzalumi abin da bai so a wayi malami, duk wanda yake son ya cuci al'umma bai son a yi karatu, bai son a karantar da al'umma ta gane addini, don shi bai samu matsayin da yake buƙata ba. Haka Turawa ba sa son mu yi karatun ilmukan technology da science don kan mu wadatu da su. Yanzu Rasha da taimaka min nukiliya sun kai, kaga ana ta fafatawa. In mu ƙasashen mu na kaga sai a zalunce mu. Eh, ai ta kashewa, a kashe shi wane ne, a ce Kadafi azzalumi ne, a zo a kai mai hari a kashe shi saboda bai da makamin nukiliya. Ga Putin can a kashe. An ce wai kotun duniya tana da wai Putin, CPI a sunanta, Cour Pénale International, wai shine wai tana da abin nan Putin takarda a sosai inda yake da labari ya zo ma Putin, ya ce da wannan takarda ta wannan kotu da takarda akwai wasu wani a cikin mafafiyar ijan wanda idan mutum ya yi kashi akwai wani Turawa suna da wata takarda, ya ce da takardar wannan kotu da wannan takarda da ake karce kashi da ita ce uwa ne ba dai. To in ba nukiliya ga shi da wannan magana ga Allah ya kyauta. Almuhimmu sai ce mi watashazzi ko tashazzi ne ko yawwa tashazzi, an gane ko shine at-tafarruq, abu ya tsatsage ya watsi, shine at-tashazzi, an gane ko. Sai wa dhilfu da adh-dhilfu an yi ma va'un kasra, an gane ko. Kaga ana samu akwai tashazzi kin nan at-tashaqquq, sun kace min ash-shadhiyya, shadhiyya kuma shine al-udu wa hiya filqatun minhu, kamar kace tsagaggen abu shine shadhiyya, jam'in shi shadhaya, duk dai abin da ya tsatsage. Wa dhilfu da kuma adh-dhilfu, ko ba ga nan ba ne, ya ce kohatu, an gane ko, shi adh-dhilfu kohoto, saniya tana da kohoto, akuya da abin nan, to shi adh-dhilfu. Sai mi sai wal azm ko al azm kashina. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. العظم والعظام توسيمكما. والضنبوب، ضنبوب شيني كشن قبري، شي ake kira zambub. Zambub, zumbub ne ko? Ku duba muna ya yake rubuta wajen ku, da fatha ko da dhamma? Eh, da dhamma yake, zumbubu yake wajen ka. To ba laifi. Sai ce mi wa dhahru da kuma bai, shi ma da dha'un ake karantawa, dhahr bai, an gane ko? Dhahr jam'i din shi menene? Zuhur. Sannan masdar kuma na zahara yadhharu zuhur. Hubbu zuhur yaqsimu zuhur, hubbu zuhur son bayyana, daga zahara yadhharu zuhuran, yaqsimu zuhur yana karya bayan mutum. Da zaran kai abin da kake so dai a sanka a sanka, to ka halaka. In mulki Allah ya baka kake so a sanka, kullum baka gode ma Allah, sai kai ta neman ƙari, kuma kai ta neman wulakantar da mutane don a san kai wani ne. Idan Allah ba mutum kuɗi yake son a san shi, sai ya tayin abin da ya fi ƙarfin dukiyarsa sai ya kari. Idan Allah ba mutum ɗan karatun shi, maimakon ya tsaya karantar da al'umma cewa neman ilimi, sai ya ta son a san shi, shikenan sai ya kari kai, ya ta karo da matsalolin da sun yi ƙarfin shi. Allah ya sauka. To sai ni kuma wa shadha, ko ba ka nan ba ne? Shadha sun ka ce shadha azmun lasiqun bizira'i, kashi ne wanda yake haɗe da zira'in dan adam, kenan sai zaman to nan, an gane ko, lasiqun bizira, kashin dai zira'i. Sai ce mi eh kud, to kud ai Faransanci ne ko? Eh, me sunan shi da Hausa? Kawai kashin abin zira'i da aka ci haram ba. To ba dai wa shidab ko shidab, yawwa shidab sun ka ce shidabun wani icce ne wanda ake daura ma abin nan igiyar jawaliq, an gane ko? Jawaliq wato masu ɗaukar ruwa suna da wata salka, to salka akwai igiya da ake sawa, to akwai wani icce wanda ake ɗaura ma dabba Saboda salkar ta tsaya can ƙasa. To wannan iccen shi ake kira shidabun, an gane ko? Yawwa, shi a sunan shi ashidab, jawaliq, an gane ko? Jawaliq salka ce wadda ake yi, ko ka ce salka babba, ko ka ce wato abin da ake yi ta ɗaukar ruwa, wadda galibi suna yin ta ne da ko ka ce da fata, ko ka ce da gashin dabbobi, ko kuma ba da sauran abubuwa na zamani, an gane ko? Ana cewa jawaliq jam'i ne, kuma ana cewa jawaliq. Ina fata an fahimce ni. Jawaliq ana ramma ko komi ko jawaliq mufrad kin shi kuma ana cewa juwa liqo, ya an kai majimun damma, juwaliqo ko juwalaqo mufrad ne, ko a ce jiwa ayi majimun kasra, jiwaliqo ko jiwalaqo mufrad, amma an ce jawa ya koma jam'i. Larabci hatsari gare shi. Oh, sai mi kuma? Wal adafir da adafir jam'i ne na ufur kenan, kadhufur shine akaifa. Sai mi wal muzaffar da muzaffar al Mansur kenan, muzaffar shine wanda an ka taimaka, an gane ko? Yawwa, shine muzaffar. Asalin muzaffar, asalin azzafru shine samun abu ka damke shi. To in an ce azzafarahu ya bashi iko akan wannan abin, zaffarahu ya bashi iko akan shi. Wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkah min ba'di an azfarakum alaihim.
ملك مظفر الذي ابتكر.
Na'am, ismu shi ma muzaffar ai dan saboda an taimake shi akan makiyayi an samu sunan muzaffar. Kuma Laraba suna samun mutum suna don saboda fatan haka, sai a kira shi muzaffar ko a kira shi asad saboda ya bayi mutane. Hau mutai sai mi wal mahzur shine al mamnu', intabe al mahzur da zalun, abin tsoro, abin sauna, mahzur yahdharu al akhirata wa yarju rahmat rabbih. Shi ko mahzur va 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 shine al mamnu', abin da an ka hana ka. Allah ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Kaka ce mahzura. Eh, tawo shi yasa ake ce ma idan ana ko aka hana mutane su yawo sai ake kira shi hazrut tijwal, an sa doka ta rashin fita, hazrut tijwal. Kun gane ko? In jirage ne aka hana ma shi ma hazru abin nan ne ce yawwa. Wal hafizuna da masu kiyayewa su ne hafizuna. In an ce hafizuna kalma ce zan nufin kiyayewa, an gane ko? Wanda ya haddace Qur'ani sai a kira shi Hafiz, ko ba ka ba ne? Wajen malaman hadisi mutumin da ya haddace hadisi ko 70,000 sun kace sai zaman to Hafiz. To ba mu sani ba yanzu hadisi 70,000 ko 70 yanzu ana barin mutum shi haddace saboda rigimar duniya. Eh, ko ba ka ba ne? Eh, kuma an ce al-hafiz mai kiyaye abu, an gane ko? Allah ya ce التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله والذين هم لفروجهم حافظون. Da haka kalma ta hafizi ba tare da nufin sai wanda ya haddace Qur'ani ba, sai an ce hafizul Qur'an. Wal ihfazu da ihfazu, ahfaza yuhfizu ihfazan, shine mutumin da ya fusata ka. In an ce hafiza ya hardace, ahfazahu ay aghdabahu, ya fusatar da shi, an gane ko? Wal hadiratu da al hadirat su ne lambu lambu kenan, an gane ko? Ko mu ce garka, ko mu ce danga, ba san ko ce Hausa ka sani ba. Araba ko rubuga ne wannan ba.
A na danga muke.
To danga kuke cewa ko? Ana cewa danga, ana cewa garka, ana cewa lambu. Wurin da zaka iske an sanya shimge, an sa wasu itatuwa, a sa tumatiri, a sa kaza, a sa kaza, a sa kaza. Jardin. Kaw. Sai ce mi? Shi na abin nan, a alhadirat. Yau nan ne ai muke ko? Yawwa, jam'i ne na hadira. An gane ko? A'a, sun ka ce wa huwa jarinu tamri. Jarinu tamri. Jarinu tamri shine kamar ka ce dan kwando da ake sawar dabino. Wa hadiratul qudus Aljanna, kaji haziratul qudus aljanna, to Allah ya kai mu aljanna. Kalimar da tana nufin abin da an iyakance shi ne, dan kalima ta alhazr tana nufin mi hali, kamar yadda mun kace. Shi yasa Allah ya ce inna arsalna alaihim sayhatan wahidatan fakanu ka hashimil muhtadhir dhir dhir, kamar sun zaman to karon karmami wanda an ka tattake. Ba haka ake fassarawa ba, asalin shi wanda ke cikin lambu ne wanda shanu na ciki sai su tattake shi suna kai da kawo kai. To mutahi tace mi wal madhinna, da kuma zato, inda ake zaton abu, madhinnatu shay'i mawdu'uhu alladhi yadhunnu wujuduhu fihi. Kamar yanzu in kana neman wani hadisi sai a ce ma mazinnatuhu fi kaza, ga inda zaka same shi. In kana neman wata kalima sai a ce mazinnatuha fi kaza, fi qamus kaza. Sai ce mi wa zinnatu dai ko zannatu na zinnatu, zinnatu can ya sa zannatu, ni zinnatu na agare yawa bil kasri, da kasra ne an magyara wajenka. At-tuhmatu, tuhuma shine zinna. In an ka ce fulanun alaihi zinna, kina alaihi tuhuma, ana tuhuma ta. Sai ce mi wal kadhimuna, da kadhimuna shi ma da za'un ake rubutawa, masu hadiye hushi. Allah ya ce wal kadhimina al ghayz wal afina 'anil nas. Sai ce mi wal mughtaz, da wanda kuma a cikin hushi, an gane ko, shine mughtaz. Eh, man qama bihi al ghayz, ko kace wanda an ka fusata, ko kace wanda ya fusata, shine al mughtaz. Asalin shi daga ghaza yaghizu ne, sai an ka ƙara alif da ta'un, sai an ka ce ightaza, an gane ko, al-mughtaz mutumin da ke cikin hushi kenan asalin shi mughtayiz ko mughtayaz, alif kin sai ka in ka maida ta asalin ta, eh, wanda a cikin hushi, ghaza yaghizu, ko ba ka nan ba ne, ya fusata. Allah ya ce takadu tamayyazu min al-ghayz, ko ba ka nan ba ne, yawwa.
والوظيفات.
Na'am, a qul mutu bi ghayzikum, ko ba ka nan ba ne, kuma wal kadhimin al ghayz, duk da kalmar gata nan. To ba dai sai ce mi wal wazifatu, da wazifat, an gane ko, jam'ul wazifa. Wazifa shine ma tuqaddaru bihi abin nan kulla yawmin min ta'amin wa ghairihi, abin da an ka yanke ko wani yini ga yadda za a yi shine wazifa. Har an ka ɗauke shi wazifa aiki, abin da an ka baka domin aikin ka na yau da gobe an sha makance ba, an ce daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza, ko ba karan ba ne. To da yake malam Bahaushe bai da zuwa sai ce waziha, dan nan sai an ka ce to ai waziha, wani shi na waziha, eh wai waziha wuri dina wanda an ka yanke duk yini za a yi shi, ko ba karan ba ne. Su ko al azkar tanqasimu ila qismaini, al azkarul mutlaqa wal azkarul muqayyada. Wanda nafsi ya ce kana iya yin kaza to bakin nan zaka tsaya, wanda kuma ya saka ma sai kai tai, amma baka zakkuwa kai kayan ki baka ce wani shi na yin waziha. A in ka ce wazifa a larabci yana nufin aiki wanda aka yi yau da gobe jibi da gata, ko abinci ne ko aiki ne ko mami ne duka dai waziha ne. Don haka kada mutum ya yanke maka shi wani zikiri wanda bai zo ba a cikin nassi. In dai mutlaka za ka yi kai tai astaghfirullah, in kana so kai 100,000 a yi, babu wata matsala, amma kaka ce dole sai kaza. Wal muwazibu, da kuma al muwazib, kaga zaka iya bincike al azkarul mutlaqa wal azkarul muqayyada, sai kai bincike akan su. Wal muwazibu, da al muwazibu shi ma da dha'un ne, mai wanda ya dage ya noce akan wani abu. Sai ce mi wal kizzatu, an gane ko, eh daga muqtaz, ina ne shike al kizzatu ko, yawwa abu ne wanda yake nuna cika. Bari mu gani. Yawwa ashaba'ul mufrid gashi nan shine ka gani, wato koshi wanda ya wuce iyaka shine al-kizza. Amma malamai suna fassara shi lokaci da kumburi, saboda in ka ci ciki yayi yawa sai ka yi sai cinka ya kaba kai kumburi.
Gangan kare.
Yawa gangakkari. Eh muktaz, in kuma an ce al-makanu muktazzun bil jama'a, kenan mumtali bil jama'a. Sai ni wal intizar, da kuma intizar da za'un ne shine jira ko, eh intizar jira, jira kuma cin rai dai da shi yana ɓata ma ɗan adam da rai. Sha'ir ya ce wa min al-masa'ibi wal masa'ibi jammatun habsul jama'ati bi intizar al-wahidi. Arama yana daga cikin musibbu, kuma musibbu yawa ne da su. Yace habsul jama'ati, a tsaye da mutane masu yawa binti zaril wahidi su jira mutum ɗaya. Shi yasa in mutane na jira an kace kai kadai aka jira, ce ku ta ina cin muku, saboda in dai suka ci gaba da jiran ka kana zuwa da mai hararenka, in ba akwai wanda zai iya zagin ka sai ya zage ka. Eh jira bai da daɗi. Shi yasa mace in ta gane namiji na son ta sai ta kama ɓata mishi da lokaci.
Musamman gaye wanda bai iya baban shi biyayya. Tsoho na bida sai yaƙi ce a'a shi kaza kaza kaza, ana son a aike shi yaƙi, a shirin da bugare da ita ko da shi ka zuwa kuma sai ta ki hitowa, ta yi awa biyu tana zamanta. Kaga ya hasiru duniya wal akhirah. Dama in kana saba ma Allah to sai Allah ya kama su maganin ka. Wanda bai iya ba uba ne jikka 5 sai shi ba karuwa jikka 50, kuma sai ta ɓace shi. Dan iska kana ina jikka kaza nika so kuma ya turo su saboda dan iska na. Yawwa. Wal intizar da kuma jira, ku yi hattara, ya rubuta al intizar an ƙara da alhamza, kuskure ne, al intizar ya kamata a rubuta. In muka duba duk irin su istighfar, al istighfar ake cewa, ba a cewa al istighfar. Wannan hamzatul wasl ce, amma shi sun rubuta saboda tana yiwa su musu hankalta ba. Wal ilzaz, to wannan ita daidai take. Al ilzaz shine wato mi nacewa, shine al ilhahu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alizzu bi ya zal jalali wal ikram, ku doge ku nace wajen roƙon Allah, ku rinka hada da ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram, ko ba ka nan bari? Zul jalali wal ikram shi abin nan. Kuma ba a tabbatar ma Allah da abu, an gane ko, sai in ya tabbata a cikin Alqur'ani mai girma ko sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wanda ya tabbata a cikin Alqur'ani, tunda can cikin suratul abin ar-Rahman, tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram, ko ba ka nan ba ne? Yawwa, duk da yake akwai qira'a zul jalali wal ikram akan sabanin qira'atul tawjih din su. Sannan kuma akwai hadisi na Anas bin Malik ya zo cikin Sahihul Bukhari, wanda hadisin ceto, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai nemi Allah ya bashi to fa yuqalu ya Muhammad, za a ce ya kai Muhammad, irfa ra'sak sallallahu alaihi wasallam, ka daukakar da kanka, wa qul, ka fada, tusma, an gane ko, za a saurare maka, za a saurara maka, wasal, ka tambaya, tu'ta, ai tu'ta huna, sai a ce tu'ta, za a baka, za a baka kenan abin da ka tambaya, an gane ko, washfa, ka nemi ceto, to shaffa, za a karɓa maka. Fa aqulu, zan ce ya rabbi, ya kai Ubangiji, idhal li, an gane ko, fi man qala la ilaha illallah, kai mini izini Allah, duk mutumin da ya faɗi la ilaha illallah yayi imani da ita, Allah ka amince ka bani ceton shi. Fa yaqulu, sai Allah ce wa izzati, na rantse da buwayata, wa jalali, da ɗaukakata, wa kibriyai, da girmana, wa azamati, da komi shi ma dai girman da ya su dole ya ce mi la ukhrijanna minha man qala la ilaha illallah, zan fitar da duk wanda ke cikin wuta wanda ya ce la ilaha illallah. An gane ko, ko da sun shiga Allah zai fitar da su. Da wanda ake nuna cewa ahli sunna sun nuna cewa ashe mutum yana da imani ba a yi mai salbukin imani, domin wanda ya ce la ilaha illallah bayan ya shiga wuta, in Allah bai gafarta mishi ba, an babbaka shi da zunuban shi, za a fitar da shi. Shi yasa kakka yarda ka mutu mushriki. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Sannan kuma ya zo a cikin hadisi na Ummul Mu'minin Aisha wanda Imam Bukhari ya fitar, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Shi yasa kuskure ne kace ya zul jalali wal ikram, sai ne kace ya zal jalali wal ikram, tun nan kai ne da'i kenan ya zama to maf'ul bi, sai zama to za nan ko tabaraka ismu rabbika, in an ce zil jalali domin shi ismu rabbi an yi masa kasra, waccan kira kuma tabaraka ismu rabbika zul jalali, saboda an ce tabaraka ismu mu ismu yana da damma, zu ya ɗauki damma, can kuma zi rabbi ya ɗauki kasra, zi ya ɗauki ya'un, haka ne yake rabin shi. To haka sai ai hattara, ko ba ka ba ne? Alidhu bi ya zal jalali wal ikram, hadithi ne da cikin Sunan Tirmidhi, Imam al-Hakim ya kawo shi a cikin al-Mustadrak, ko ba haka ba ne? Don haka hadisi ne ingantacce. Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami' al-muslimin ya inganta da wannan hadisi, da kuma Sheikh Nasiruddin al-Albani. To mu je gaba, sai ce mi wa wadhif, wadhif ko yawwa, ina ganin shi ba kofato ba ne ba menene shi mastadaqqa min adh-dhira'i ko was-saqi min al-ibl wal khayl, ma'ana abin da kwabrin shi sun ka zamanto wato sirirai musu yi kabri ba, shine istadaqqa. An gane ko, kwabri wanda yake ko kace gajere ko kace siriri wanda bai da kabri, shi ake kira wazif, aw kashin kwabri wanda yake siriri. Sai ni wa dhali'un, da dhali', in an ce dhali' abin da ya bayyana, dhali' shine wato gurmu ko gurgu, wasu na cewa gurmu, wasu na cewa gurgu, shine aka ce ma calku da Zabarmanci, ko ba calku ba ne ake cewa? To mutahi. Wa azim, da kuma mai girma, daga azuma ya'zum fa huwa azimun.
Mai girma kenan. Wa zahir, da kuma wanda an ka taimaka, wanda an ka taimake shi aka bashi iko. Zahir, fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin. To sai mutahi. Wal fadhu shine wanda a cikin hushi, daga fadha, an gane ko? Sannan kuma ya fadhu fa huwa fadhun. Wal fadadatu shine wato hushi. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Dama abubuwa da wanda ba su kai sa dan adam ya kamata waɗannan an samu dama a yi karatu kansu. Abubuwan da ke hana dan adam ya zama to shugaba, akwai abubuwa mawani'us siyada alhissiyyati wal ma'nawiyya. Na farko akwai alhissiyya, abubuwan da ake gani kamar rashin lafiya na jiki yana sa baka iya shugabanci, ko kana da shi sai dai ka ajiye. Qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Akwai kuma al akhlaq al ma'nawiyya kenan, waɗanda ba a gani. To daga cikin su akwai yawan hushi. Laysa al ghabiyyu bi sayyidin fi qaumihi yatmi, lakin as-sayyidu mutaghabi. Sai mutumin da yake mai da kai ne wawa, shi kada ga iya shugabanci. In ka ce duk abin da an kai sai kai magana, sai ka zan wawa, ko mata ka sai ta rina ka, ƴaƴanka sai su rina ka. Akwai abin da ake magana, akwai abin da ba a magana. An gane ko? To abubuwan da ke hana dan adam shugabanci, musamman alhissiya wal ma'nawiyya. Mun kawo hissiya kamar rashin lafiya, al ma'nawiyya kuma kamar jahilci. Wa zadahu basatan fil ilmi wal jismi. An ce ilmi ba cewa kai sai ka san komai ba, a'a, ka san yadda za a tattaro masu ilimi ga fannin da baka da, dan saboda ai shugabanci a kai tare. Sannan rowa, al bakhilu la yasu, duk mai rowa bai shugabancin kowa, ko mata ka ba ta yarda da kai. An gane ko? Sannan mai yawan hushi mutane ba zai shugabance su kuma ba zai ci amfanin su ba. An gane ko? Saboda kowa gudun shi zai rinka yi. Akwai su suna nan. Da kuma mutumin da yake almutalawwin, munafiki, mai ficewa eh in an jima ko ya ce a'a, bai jagoranta kowa, duk sai Allah ya ɗebe mai abin nan, Allah ya ɗebe kwarjinin shi a cikin mutane. Sai a ce kai yanzu kana da magana wani sai mi. Wal ighlaz, da kausasawa. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Aghlaz lahu al qawl, ma'ana ya kausasa mishi magana. Ba a son a kausasa mutum magana sai wani lokacin da shari'a ta yadda ya cancanta. In ya zamanto kai an sama suna haɗe a waci, ko kai baka iya shakka kowa, kana iya gama kowa magana, wannan ba mutunci ba ne. Ya kamata akwai mutanen da kake jin kuma su, wannan shine alamar mutum. Sannan ba a son kana kausa samun mutane magana da uslubi mai kyau, sai ka gaya mutum sai ya gane. Amma shi wani gani yake a'a, wai shi kawai zai iya hudan abu tar'atar. To kai in ka huda mutane tar'atar, kai ma ba ya gama tar'atar ne, sai ya gaya maka vis-a-vis, in ji bature ko alarma, face to face. Yawwa, mutai sai ce mi wa nadhifun, mai tsarki, tsarkakakke, ko ba haka nan ba ne? Alwaladun nadhifu manzaruhu jamilun, ko haka nan ba ne? Ana koya bayana. Wa kulluna nuhibbuhu wa kulluna nubajjiluhu wal waladul mustaqdar huwa alladhi yuhaqqar wa la yuhibbuhu ahad. Tun primary aka koya mana ga waƙa. Sabu tai. Wa zarfu, da az-zarfu. Az-zarfu shine alwi'a, wurin da ake saka abu. An gane ko? Wi'a ba wai sai envelope ba, saboda mu an ce az-zarfu ne sai tsammanin mi envelope. A'a, az-zarf al-qalbu zarfu al-ilmi, zuciya wurin aje ilmi ne. Dan cikin ilmi shi na cikin mi, cikin zuciya. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm, bai ce fi admighatil ladina utul ilm ba. To mu tayi sai ce mi wa dhalafu, in an kai mata fatha sai mi zalaf. An gane ko? Yawwa, shine wato kamewa, shine azzalaf, mutum mai kamewa ga abin da yake na rashin mutunci. Shi wani da ya ga wurin da mutumin da bai da mutunci, da wurin da babu mutunci, da gidan da babu mutunci, ba ruwan shi da su. Shine azzalaf, al'afif kenan, mai kamewa. Zalafat nafsuhu ay kaffat amma la yujmilu. Wa rajulun zalafun ay azizun nafsi, mutum mai karamci, bai da wulakanci ba. A'a, shi bai wulakantar da mutane, amma bai da ami a wulaƙanta shi. La tazlimuna wa la tuzlamuna. Sai ce mi al-zahiru, abin da abbayyane, ko kuma al-zahiru marinjayi. An gane ko? Yawwa, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli. Ka gani, in ka ga da maka ce liyuzhirahu, da min shi na kuma zuwa ga yaran ma liyuzhirahu addinin, ko kuma liyuzhirahu shi annabi sallallahu alaihi wa sallam, tunda ya ce huwa alladhi arsala rasulahu, kaga rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu, ay liyuzhira ar-rasul, ko liyuzhirahu liyuzhira ad-din. Hawo ba ni faɗa ha, malamai sun ka faɗa ba ha.
Kadiba cikin Aljami' li Ahkam al-Qur'an na Imam al-Qurtubi, kadiba cikin Al-Adhb an-Namir min Majalis ash-Shanqiti da littafan tafsiri sun kawo waɗannan magangana. Kakkace ni da kawo ta kawo. Thumma al-fadhi'u, sannan al-fadhi'u. Al-fadhi'u yana da ma'anoni daban-daban. Akwai al-ma'ul azbu, ruwa ma tataccen ruwa masu daɗi, shine azb, ba azabu ba. Wa ma yastawi al-bahrani hadha azbun furatun. To sai mu tafi. Aw zilzal, wani lokacin kuma an kace al-fadhi' shine az-zilzal, girgizar ƙasa, ko wal amru shadidu, abu mai tsanani, an gane ko? Yawwa, abu wanda yake da tsanani, ko al-fadhi' abinda bai da kyawun kallo, mai muni. Sai mi wal wa'azu, kai jam'i ne na alwa'iz, masu yawan wa'azi. Wai ka kusa ana yawan wa'azi, ayi a TV, ayi a radio, ayi da safe, ayi da rana, ayi masallacin juma'a, dare da rana, internet ma yanzu gashi nan ana yi, amma ina.